Amana, rashin gaskiya, rashin tausayi, wato rashin kunya, rashin tarbiya dai ba wanda ike da musu akan cewa tarbiya al'umma ta ruguje. Yau ga 'ya'yanmu waɗanda muka haifa da wato mu muka haife su, ga su a cikin unguwanninmu suna ɗaukan makami a kanmu. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Al'ummar manzanni gaba ɗayanta, ba ma wai al'ummar manzo ba, al'ummar manzanni gaba ɗaya daga kan Annabi Adam alaihi salamu zuwa kan manzan Allah, al'umma ce guda ɗaya. Don haka yanzu da an wutsutsura ta, al'ummar manzan Allah yanzu an raba ta gida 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 gida. Bayan annabi ya Allah ya ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko al'ummar manzan Allah, ku yi riko da igiyar Allah, shine wannan addinin musuluncin da wannan ƙur'ani. Ku yi riko da alƙur'ani, shine igiyar Allah. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wurare nawa ne Allah ta'ala yi mana magana a cikin Alƙur'ani akan maganar zama abu guda? To kaga anan da malam yace wa tafakkukan fil ijtima wa tadahawuran fil akhlaq, da kuma rushewar kyawawan ɗabi'u. Al'umma ce wadda manzon Allah ya zo ya gina ta akan kyawawan ɗabi'u. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To yau babu akhlaq a cikin wannan al'umma, sai ɗan abin da ba a rasa ba: rashin amana, rashin gaskiya, rashin tausayi, wato rashin kunya, rashin tarbiya dai ba wanda ike da musu akan cewa tarbiya al'umma ta ruguje. Yau ga 'ya'yanmu waɗanda muka haifa da wato mu muka haife su, ga su a cikin unguwanninmu suna ɗaukan makami a kanmu. Yau yayin da ake a cikin biranen, a cikin unguwannin cikin birnin Kano, shine a yi wa kowane layi gate, saboda rashin tsoro, wato saboda rashin tsaro. Kowane sai an magiyar da dare ya yi sai a kulle, wanda ba a san wannan ba. Yau kowace unguwa ka je, in dai tana da wani mai ɗan faɗa a ji, za ka ga an zo sai a yi gate sama da 50 a unguwa. Hatta wannan unguwar da muke ciki yanzu, Bajallabe, duk inda ka duba za ka ga gate gate ake yi. Me ijawo yin wannan gate gate ɗin? Rashin zaman lafiya. Kuma 'ya'yanmu ne sa matasa ne suke shigowa su bi gidaje suna karɓar wayoyi, suna saran mutane. 'Ya'yanmu ne da jikokinmu da ƙannanmu.